A matsayinki na 'ya mace, yau sai kika haifi yaro, ya za ki ji shi a ranki?
To, zan ji dai ina son sa. Ina so in taimaka rayuwarsa ko ta wani yanayin da zan iya. Kuma zan yafe masa duk girman laifin da ya mun ba tare da ya nemi yafiya na ba, Umma. Kuma zan
Ke, dakata da kamfen ɗin da kike yi. Na san kamfen kike mishi.
Umma, ba haka ba ne ba. Umma, ki tuna daga ni fa sai yaya Yazid, mu kaɗai ne 'ya'yanki.
Wannan haka ne, na san cewa daga ke sai shi. Amma Yazid ya nuna ni ban isa da shi ba. Kuma ya ci amanata. Kuma ni yanzu na fi tausayin Yazid fiye da ke.
Haba Umma, me yasa zaki yi wannan magana? Ni fa 'yar autanki ce.
Saboda ke mace ce. Duk wani shawara ta in na gaya miki zaki gaya min abin da kike ciki. To amma shi fa ko ya dawo zan dinga kallon shi ne akwai abin da ya kawo shi don wata buƙata. Abin da ya sa zai zo kenan. Saboda haka wannan tabo da Yazid ya yi min ba mai ƙaramin al'amari ba ne wanda kuma ba zai iya gogewa cikin ƙanƙanin lokaci ba. Don haka ina so in gaya miki, ki daina min yawan magana Yazid don ba zan fahimce ki ba. Saboda sai ranar da wannan tabo ya goge tukunna.
Umma, wace rana kenan?
Sai ranar da ya rabu da wannan yarinya wanda ban gamsu da ita ba, mara asali.
Bayan ta mutu akan rikitaccen lamari,